Ya kamata mutum ya haƙuri saboda zikiri ya kasa haƙuri. To ya kamata zuciyar mai zikiri da wanda baya zikiri ya zama akwai bambanci. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa li kulli shay'in jila'un wa jila'ul qulubi zikrullah. Li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu da ka sani yana da brush, Alhaji Mustapha. Brush. Yanzu kaga wannan ba me sunan shi? Carpet ko? To yana da brush wanda ake wanke shi. Brush ɗin da ake wanke carpet da shi ake wanke kai? Brush ɗin da za a wanke kai da shi, da shi ake wanke jiki? Wanda ake wanka da shi, da shi ake wanke tukunya? To wanda ake wanke tukunya kuma da shi ake a shi kowanne da nashi. To shi ma zuciya yana da nashi. Shi na zuciya shine la ilaha illallah. To ya kamata wanda yake zikiri a ga halayensa yana canzawa wurin ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tausayin iyaye, tausayin marayu, barin lagau da lahau da la'ibu da kuma kawaici da kamun kai. Ya kamata mu to amma duk sai ka sai ba mai.
Duk wanda ke irin waɗannan abubuwan za ka gan shi a cikin yalwa da farin ciki da jin daɗi. Saboda ya kusanci Ubangiji.
Ƙwarai da gaske. To abin da zai baka mamaki na faɗi.
Duk lokacin da ka kusanci Ubangijinka za ka ji kana cikin ni'ima.
Haka ne.
So kuma gaskiya ka fi.
Haka ne, haka ne. Za ka ga mutum ya tsufa, amma za ka ga gaba ɗaya rayuwar shi abin sha'awa.
Saboda ya kusanta.
Tun yana yaro ke da shi kuma Allah adali ne. In ka daɗe kana bin shi, dama sufaye suna yin wata magana. Sun ce wai duk yaron da bai tsaya ba yana yaro, idan ya tsufa ba zai zauna ba. A yanzu ka ga da ƙuruciyar mu ko? Yanzu in kana so ka tashi da ƙarfi za ka miƙe. To abin da ya kamata yanzu kamun ƙashin ka ya rauni, ka dinga nafila raka'a 50, 100. Alhaji Mustapha. To shi Shehu Tijjani adadin da yake yafi wannan. Ina baka misali ne. Misali a ce duk dare za a karanta izu 2, izu 7 na Alkur'ani har zuwa izu 30. Akwai masu yin 30, akwai masu yin sauka. Akwai wanda yake babba ne daga cikin shehannanmu, kullum kullum malam ɗaya sai ya yi sauka biyu kamun alfijir da ke da daddare bayan sallar isha. Wallahi saukan Qur'ani wallahi kuwa, wallahi.
Wannan mutane za a
To kuma in ka lura Idan ka lura a zamanin su, za ka ga masifa in ta zo ba ta daɗewa.
Rashin sani ne kawai, ba wani abu.
Yanzu irin Boko Haram ɗin nan, irin kidnappers ɗin nan, in a zamanin su ne suna cikin ɗaki za kawai ka ga an ya ce akan kallawo, wallahi akwai damuwa abubuwa. Zai ce menene ke faruwa? Ce ai wasu mutane suke. Zai ce a to Allah ya hana su, in ba masu hannuwa ba ne Allah ya halaka su a inda suke. Kawai sai ka ce duk wani abu ya faru. Amma yanzu a taro ai sabbin Qur'ani, ai hasbunallahu, ai amma shi saboda ban mu kiyaye dokokin Allah inda su suka kiyaye. Sai dai muna roƙon Allah, Allah ya ba mu halaye.
Ana ta alƙalutu, ana ta waye,
Eh, amma abin ƙaruwa mai.
Amma abin sai kamar ana ƙara ma addu'ar da ake kamar ana ƙara su ƙaru ne.
To ai Annabi ya gaya mana sharuɗan karɓan addu'a. Na farko dai idan za ka yi addu'a ka tabbatar ka ci halal. Ka tabbata ka ci halal. Sannan ya zama tufar da ke jikinka da kake roƙon Allah da ita ya zama halal. Sannan ya zama kamun ka zo ka zauna ka roƙi Allah ka gudanar da wasu nafilfili ko da raka'a biyu. Sannan ka yi sadaka. Sannan kuma ya zama kana da niyya mai kyau a cikin addu'ar da za ka yi. Sannan kuma kana addu'an ka san wa kake roƙo. Da yawa mutane mutum zai zo ya zauna yana addu'a bai ma san wanda yake roƙo. Kana roƙon Allah amma zuciyarka tana fargaba, kana tunanin bayan ga ka gaban Allah, me na fargaba kuma? To shi yasa kake ganin addu'o'i.
Ko ka ga mutum yana roƙon Allah amma zuciyar shi na wani wuri.
Yana wani wuri da
Kana kusanci da Ubangijin da ya kamata ka kusance shi sai a
To su kaga duk ba haka suke.
Jiya farin gani muna ita ne ya kira da martaba, ce martaba na canza. Ita wallahi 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 martaba, wallahi martaba mai martaba. Na zo na ga ɗanɗan karatu, na ga ɗanɗan soyayya annabi. Wallahi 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 martaba na canza. Sai mai martaba ya ta mashi dariya.
Jiya fa har muka rabu da su. Da yake sun dawo ka sami maganan da yake kenan. Kai shi ya canza. Shi ya
Wasu gidansu ba su ne cikin wasu wani gidan da gidan sarauta ne. So gidansu na ɗaya daga cikin gidan ɗariƙa Manyan gidaje na sarauta kuma masu ɗariƙa, amma da kakansu na biyu duka 'yan ɗariƙa ne, amma iyayen da suka zo da su suka zama izala.
Manyan gidaje. Sun yi boko ko?
Eh, sun yi.
Yawwa, ai ita boko, in ka kalli boko ta fi dacewa da izala.
Sun yi babban mayayan, babban wanda ke gidan da ya zo da izalan shi marigayi lokacin shi ma kan in aka je America da garkuwar marigayi na Kwantagora shi ne yake tahinta tsakanin Turawa da shi garkuwa ɗin saboda karatun bokon da ya yi.
Babban mutum ne.
To shi ne ke da ya zo da izala sosai.
Kuma ita izalan fa ba wai izalan ba ce matsala. Kaga wannan rena manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam da koyar da mutane da ake yi, a ringa nuna cewa shi ka mutum ne. Tabbas annabi mutum, amma faɗin kamar kowa wannan kuskure ne.
Musiba take.
Ko ƴan rufa'in nan da kake gani mutum ne amma ba kamar kowa ba. Buharin nan da kake gani mutum ne amma ba kamar kowa ba. Dangoten nan da kake gani mutum ne ba kamar kowa ba. Kai ba wai maganan wai arziki na dukiya ko mulki ba ko kuma ilimi ko wani taka balle annabta. A lalata ma in ka samu lalatacce sai ka iske ba mutum ba ne kamar kowa. Ko yau a cikin karatunmu ɗazu kai yana magana, ɗan adam bai zama ɗan adam haka kawai dan kasancewar yana da kai yana da hannu da ƙafa. Da yawa za ka ga mutum da kai da hannu da ƙafa amma dabba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma za ka iske shi ga kai ga hannu ga ƙafa amma aljani. Wani kuma za ka iske shi ga kai ga hannu ga ƙafa ga idanuwa da kunne da hanci amma mala'ika. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan.
Malakan
Saboda haka abin da ake yi ba zai ka ce wai ka nuna mutum ka ce ai wani mutum ne kamar kowa ba. Ai ba yi mutane kamar kowa ba, kowa daban.
Nasa abin da shi ta
Yanzu ba ga wannan abin namu na hannun nan ba an ce kowa nashi daban ne.
Ƙwarai kuwa. Wallahi kowa nashi daban kawai.
Ko na ɗanka bai kama da naka ba.
Duk duniya kuwa.
Duk duniya. Ah, to balle annabi ya tsumma ma bai kama da na kowa ba, kowa ya tsinsa daban.
Sai
Sosai, kowa na shi gaskiya haka ne.
To wannan shine kai, amma kaga misali mutum kawai ya sallah ƙarfe 1 ya dinga aswaki ya bar gemu ya kira'a, wannan ba wani abu ai. Ba wani abu. In mutum zuciyar shi ya kyau ba ruwan Allah da wani aƙida shi, fahimtar shi ne, sai Allah ya saka mai gwargwadon fahimtar shi kai shi aljanna.
Ƙwarai kuwa.
To amma a ce ba za ka yi addini ba sai ka zagi wani, kuma waɗanda za ka zagan nan su ba sun ba addini aiki sosai
Kuma addini hidima sosai.
ba kaɗan ba. Yanzu aikin da shi Usman ɗan Fodiyo ya yi inda za a zauna ana faɗa sai abin ya baka mamaki. Amma yanzu mu ba wai maganan wai mu je mu musuluntar ba, mu je mu jihadi, a'a wanda suke ciki muke kora. Sai ka nuna mutum ba musulmi ya ce ba musulmi.
Aka wakalla ba maulidin da ake yana mun gaya muku, amma ina jin kamar akwai wanda ya faɗa a gaban kuma.
To
Maulidin da ake yana yan izala ne nan muna tare da su. Turo su aka yi musamman suka riƙa zuwa. Ni mun zauna da wani cewa la wala cewa la duk abin da ake gaya mana daban da abin da mu ya ce, abin da ake gaya musu akan maulidi daban da abin da su kuma sun zo Ya ce sun zo nan sun ga, ya ce wai hai suke cewa wai da Allah malam wai ɗan rufan nan wai ai na
suke gani. Haka
Ai zagin nan shi duka wanga fitan da muke ciki
shi ne yake ɓata komai.
Duk shi ne matsala gaskiya.
da wannan.
Wallahi duk shi ne matsala.
Shi ne.
Shi ya sa akwai wani brother mu da ya auri ƙaunar matan Balalau, uwa ɗaya uba ɗaya da ita matan Balalau.
Matan Balalau ba.
To mukan je Yola, in ma muka sauka a nan yabo na Yola daga gidan shi ake zuwa a ɗauke mu, gidan shi ake mana komai.
Dole ƙwarai.
So dama ni abun zagi zage zagen da ake yana damuna.
Eh dole.
So da muka zo muna falon shi, dama gidansu dai da ka shigo zaka ce ko gidan ciyaman ne, zaka ga police ɗaya, ba wani hada-hada kamar mu da a ce za mu iya da
Eh shi ne.
So muna ciki ana fira sai na ce mashi dama ina da wani abu a raina. Na ce mashi akramakallah, ya ce duk matsalar da ake ciki ƙasar nan fa mutanen ku suka haifar da rabi. Sai ya ce to yana sauraron karatun wa'azin shi sai ya rage ƙara. Sai ya ce kamar yaya? Na ce ni da yanda na ɗan izala, idan ma zan gito da mota in ga sun yi accident suna faka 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 za su mutu, sai dan kawai da kaina in wuce. Ya ce to saboda me? Saboda ƙiyayya da
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
aka, saboda
Ya Maulana.
Ize dasa musu
ƙiyayya da aka dasa, aka dasa musu, aka dasa mana saboda iyayenmu bayan Allah an ce duk kafirai.
eh gaba. Eh gware a ce kafirai mushrikai.
Da an tashi aka kawo wa'azi, wa'azin kenan zagi.
Marhaban Shehu Ahidu.
So wannan zagin tun
Shehu Balarabe. Shehu waye Muhammadu.
Eh, Sanusi Muhammad, yes, Muhammad Sanusi.
ba mu karkare sanin tun ba mu karkare sanin abin
Muhammadu Sanusi. Sai marhaban. Ina lafiya.
Muhammad Mustapha.
da muke ciki ba.
Muhammadu Mustafa Muhammadu Sanusi.
Muhammad Ibrahim.
Muhammadu Ibrahim Shehu Ibrahim kuma.
Sai na ce mashi mun taso mun banda zagi banda abubuwa abin da ake yi.
So kawai sai mamaki ya kama shi. So sai na ɗan sa siyasa ciki, sai na ce mashi amma yanzu da ka ɗan zo ka zama shugaban Izala na ga abun ya ɗan ragu.
Yawwa.
Saboda ana ɗan jawo hankalinsu da sauransu. Na ce amma ni ina ganin ba zan taɓa shan inuwa ɗaya da Kabiru Gombe ba. Dukan muna hira da shi. Sai ta dariya ce yana nan ko ya zo, yana nan cikin janareton nan, yana nan zai zo gidan nan. Na ce mashi ni wallahi bai mun ba wai wani abu ne halin shi dai da zagin nan da ke in zan
Zagi.
Saboda wannan zagin da yake na sahabbai.
gan shi yanzu ni ba ruwa. Sai ya ce mun ka gani nan iyaye na yan ɗariƙa ne. Ya ce kuma ni a duka ɗariƙa ba wani abu da zan iya inkari, abu ɗaya ne kawai nake tunani akan shi ne halwa.
To, ba sallar jami'i.
A shiga halwa ba sallan jam'i ba sallan juma'a.
Yawwa. Ba Allahu akbar.
Duka muna zaune haka muna ta muke tafiyar da shi. So ni kuma da ya attacking ɗina haka yan sai to na ce aka kalla ni dai abin da nake gani most of the mutane mutumin da zai shiga halwa, in dai ka shiga halwa don salati ma annabi, ni a nawa fa in shekara za ka yi cikin halwan nan kana ma annabi salati, kuma ka a cikin halwan kana sallar nafilan ka kana komai, to ka yi daidai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ce me yasa na ce haka? Ce akan kalla idan mutum aka ce ya tada sallah annabi ya ce zo in aike ka, shin ba za ka je aike annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Na ce ba za ka je ba aiken? Ce to ai halwa nan da ke kana ta ma annabi salati aiken ka aka yi, an so ka yi ne, kana ma annabi hidima ne. To ni a nawa ni ban dai ga wani abu a wurin ba. Na ce shi ne kawai, ce wallahi shi ne. Dukan muna zaune da ni da cousin ɗina da abun ga har yana ta jin daɗi ma, ce shi wasu sun zo wurin shi ba su iya ma ɗaga murya su yi magana su ce shugaba shugaba.
Allah ga makai jarumi.
Sai na ce ni
Sai ka ce zikiri ne.
Eh, Allah ya tunkare shi da kyau da kyau kuma ya gaya mashi haka.
sai na ce ni ma ina gaban shehinai na ban iya magana.
Yawwa. Alaihi Kaga wannan matsalolin ina roƙon Allah inda Allah ya bar ranmu.
Wallahi ya gaggaya mai maganganu sosai.
Duk ran da ya zama zan iya wata ban fita ba, iyalai na ba za su buƙaci wani abu. Wallahi duk sai na warware su. Domin damuwa ce babba. Wannan damuwar hujja ce. Juma'a uku duk musulmin da bai aka yi juma'a uku ba a yi juma'a uku da shi ba munafiki.
Ƙwarai.
Amma ya ake suke shiga har ba zai su? Me ya dalili? Sannan wani dalili ne zai sa mutum ya shiga ɗaki ya kulle bai sai je ya yi sallar jam'i ba? Wannan hujja ce. To irin waɗannan abubuwa ne yana da kyau a ce ana fito da su, ana fahimtar da mutane su san asalin me halwar kuma me yasa ake shiga halwar. Kaga yanzu an harrafa abin. Su ainihin su waliyan su shehannan mu kenan. Kaga yanzu sallar jami'i akwai abin da yake haramta. Dole ne ai, wajibi ne ko? Amma akwai abubuwan da in ya faru, kaga rashin lafiya yana ciki, duhun dare yana ciki, fargaba da tsoro, bashi in yi ma yawa kana tunanin za a biyo ka masallaci. Ka ji ko?
Ƙwarai.
To shikenan. Na farko dai Allah yana bi na bashi in kai kaina har ɗakin shi, har gidan shi. Akwai basussuka da Allah ke bi na ban yi su ba, wanda ke kai na in je har gidan shi. Sannan kuma rashin lafiya, ni mugun mutum ne, mahassadi mai girman kai, ina da cututtuka. In dai zazzaɓi zai iya hana ni zuwa masallaci, ciwon hassada kam zai iya hana ni. Saboda haka na shiga in kulle ne domin in samu magani. Kamar yadda in na tafi asibiti ba maganan wani sallar jami'i ko sallar juma'a. To wannan wurin ma asibiti ne na shiga, ina ta shan zikiri domin in warke.
Neman magani.
Ya ji ko?
Ƙwarai.
Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda in an bi su a hankali suna hatta su farin kyallen nan duka, su salatul fatihi da ma'ugulga da dukka in an bi a hankali duk za a warware su. Ba wani hayaniya ce, illa dai kawai yanzu zamani ne ana samun wasu suna magana akan ɗariƙa sai su faɗi abin da shehunan mu ma ba su ce ba, sai su tunzura su kuma sai su fara zagi. Amma in dai irin waɗannan abubuwan nan misali in dai har an ga Shehu Tijjani ya yi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi, wallahi muna da hujja.
Sosai kuwa.
Qur'anan wa hadisa.
Ƙwarai.
To amma irin wasu maganganun wasu mutane da suke yi ko aikin su, a mu ba ruwanmu da wannan. Ba ruwanmu da wannan. Domin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi da kansa ya ce wai idza sami'tum anni shay'an fazinu bi mizani shari fama wafaqa fa amalu bihi wa ma khalafa fatruku. To kaga wanda ya iya faɗin wannan ai yana da ƙarfin hujja. A nan ne Shehu Ibrahim ya ce to kaga Wannan maganar ta Shehu Tijjani tana nuna cewa duk ba Tijjani sai ya yi karatu dole. Saboda shehinka ya ce duk abin da ya faɗa a auna da ma'aunin shari'a, wanda bai da ilimi da zai iya aunawa. Saboda haka ya kamata in kana Tijjaniya duk abubuwan da kaga ana yi ka auna su ka gani san rai ne ake yi ko, to sannan sai ka shiga aikin da kyau. Amma kaga mu yanzu saboda haka irin waɗannan matsalolin Alhaji Mustapha hujja ce. In ka ga mutum ya faɗi wani kuma ya faɗi abin da ke ran shi ne, kuma wannan abin damuwa ne sosai. Dan uwanka musulmi bai fita sallar jami'i, dan uwanka musulmi an yi juma'a 5 wani ma 10 bai zo ba, ai dole ka tuhume shi. To amma kuma an zauna ana gaya masa, kuma abin da zai baka mamaki in an gama halwan an fito sai ka ga wata irin lafiya ta sa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mafi yawancin masu yin halwa suna yi ne don kuɗi, kuma sunan aljanu suke kira da rauhanai, su kuma Allah tsagoro ake kira.
Ƙwarai kuwa.
To shine sai ka ga idan mutum ya fito wallahi fuskar shi kurum ka kalla, ka san wannan ba irin ka ba ne. Za ka ga fuskar ta canza, ɗabi'un sun canza, halinsa ya canza, kuma da ya ɗaga hannu ya addu'a sai ga Allah ya yi.
Allahu akbar.
Kaga ashe inda ya shiga ne da nufin saɓan Allah, baya sallar jam'i, baya sallar juma'a, dan me zai roki Allah Allah ya amsa miki? To amma abin mamaki shi kadai sai a taru a yi sallan salatul istisqa'i, Allah bai yi ruwa ba, amma da ya fito halwa kuma an zagaya mai akramaka Allah wallahi an ɗauki lokaci ba a yi ruwa ba, sai ce to an yi salloli Allah sarki, to babu laifi, to a je a gaya wa kowa duk wanda yake da wani abu da zai jike ya maida, za a yi ruwa yawan Allah ya yi.
Mm, ruwa.
Allahu akbar.
Kawai da ya haka zaka ga hadari. So a nan za ka gane cewa okay, mutanen nan dai akwai wani abu. Kuma ita ka'idar gaskiya, in aka ce ma wannan gaskiya ce guda ɗaya Alhaji Mustapha, to ƙarya 100 za su kewaye ta irinta. In aka ce maka gaskiya yanzu kamar haƙiƙa da ake cewa, ba ana nuna wasu a Facebook a ce 'yan haƙiƙa sun tara gashi da cross ko da giya sun ɗora akan Alƙur'ani suna ta yin masha su, kuma suna zaƙewa har ana muƙabala da su su 'yan haƙiƙa.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ai suna muƙabala da waɗanda ba layin su, amma masu layin in suka zauna ba wanda zai iya magana a cikinsu, ba wanda zai iya magana a cikinsu. Shehu radiyallahu anhu ya ce ma zaharat haqiqatun qat, ma zaharat haqiqatun fil wujudi qat illa qubilat bi da'awa mislaha. Allah bai taɓa bayyanar da haƙiƙa ko da ɗaya ba a duniya tun farkon duniya, sai an fuskance ta da da'awoyin haƙiƙoƙi irinta saboda abu ce haskenta. To kuma dalili, shaiɗan ne ke jefa shubha. Idan aka tara haƙiƙoƙin wannan guda ɗin nan, sauran haƙiƙoƙin za su yi kama da ita. To idan hayaniya yawa, fayan sakullahu ma yulqi shaitan summa yuhkimullahu ayati.
Mm.
Duk wannan abin da suke yi wai ana yi ne domin a san ainihin haƙiƙar ta gaskiya, shine duk suke wannan hayaniya. Saboda haka irin waɗannan maganganun inda za a zauna a bi su daki daki, dalla dalla. Me yasa ake shimfiɗa fari kai? Me yasa ake karɓan ɗariƙa ma? Me ya ɗariƙa? Farin ƙyalle me yasa ake shimfiɗa shi? Me yasa ake zuwa a karɓa? Har da wata ne takarda wai salsala ko ijaza ne ake ba wa muƙaddamai. Me yasa? Salatul Fati, menene dalilan da yasa ake cewa tana daidai da saukan Alƙur'ani kaza? Me yasa? Akwai wani hadisi ko wata aya wadda take tabbatar da wannan? Sannan annabi ya taɓa faɗin wata magana irin wannan? Ya ake gane wali da haka kuke nuna mutane ku ce waliyai? Bayan wali boyayye ne, Allah ne ya san shi, amma ya aka kuke gane su ku ce wannan wali? So inda lokaci ko duka ba sai an zagi juna ba. Wallahi a hankali ka bar mutum, in dai mutum ya yi karatu kuma zuciyar shi mai kyau ne, to in an zo an zauna ana bayani zai gane. Abun bai da yawa. Su kansu waliyan ai ba kowa ba ne waliyan.
Eh, gaskiya.
Waliyan za a iya samun wali guda ɗaya, sai a samu guda 50 na ƙarya sai su kewaye shi. To ƙarshe waɗancan an fara zagin su sai a zagi wannan shi.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Na'am.
Shine matsalar
Su na ƙaryan sai su ja mana.
Eh, ai shi ne ai magana.
na ƙaryan, ai su ne masu yawa, kuma su ne za su yi
Shi ne. Ai ka ga ya ba da misali ya ce ga na gaskiya na, amma na ƙarya duk za su zagaye shi.
za su zagaye shi.
Kuma in za a yi zagi har shi za a haɗa da shi a zage shi.
Yanzu ko maganin nan da kake gani, magani sai a je a yi jabu, kuma in aka aje sai ka gan su iri ɗaya,
Ƙwarai kuwa. Ba bambanci. Ba bambanci.
amma ƙarya ne.
Wallahi.
Mai kyan ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Wayoyin nan haka sai a yi waya mai kyau sai China kuma su kuma sai su yi irin shi
Wallahi gaskiya.
Exactly, in ba wanda ya
iri ɗaya.
Ai malam, ai misalin da ka bayar na magani ma ya wadatas.
sani ba sosai.
Waya ana iya a gane.
Amma magani ba za ka taɓa ganewa ba. Yanzu misali ka so paracetamol jabu, ka so wanda na mai kyau, in aka haɗa su nan ba za ka taɓa ganewa ba. Amma waya aka shiga ciki za a iya gane cewa wannan China ce. Amma magani an aje wannan mai kyau nan, an aje wannan ba mai kyau nan ba, wallahi ba za ka taɓa bambanta su ba. Amma kuma kai da tunaninka ai ko da kuɗi ɗaya ne ba za ka taɓa bambanta ba.
Eh, za ka ga iri ɗaya ne.
Za ka ga iri ɗaya ne kuma za ka ɗauka duka aiki.
Ƙwarai kuwa. Kwarai ko, kuma idan ka je ka siya jabin ka sha baka warke ba, ka dinga zage-zage ke. Ai duk ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya.
Kirarin da aka yi maganin nan ƙarya ne, amma da Allah zai sa ka samu mai kyan. Shi yasa kullum ina faɗa ina cewa kaga wannan rigimar da ake tsakanin maganar izala ko ɗariƙa, da za a samu ɗan ɗariƙa original original mai bin abin da aka ce a yi, yana zaune ya kiyaye duk dokokin da aka faɗa. Kaga san daga cikin dokokin ɗariƙa ba a cin haram, ba a faɗin haram, ba a faɗin aibin mutane, ba a zagin su. So misali a sami irin wannan wanda ya daɗe a ɗariƙa kuma ya ginu ya kai wannan, a zuwa zaune a tara duk malaman nan da suke zagin mutane su zo gaban shi, wallahi ba wanda zai iya magana, kuma wallahi da bakin za su ce sun ji imanin su ya kawo. Zuwa wurin shi kurum za su gane oke, wato ashe akwai wasu mutane daban gaskiya. To a sami irin wannan shine sai an sha wuya.
Gaskiya sai an
A sami irin wannan din mai nauyin nan wanda in an zo wurin shi, za a zo wurin shi da niyan za a yi muƙabala kawai. Ba na taɓa baku kissa Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, wani mutum ne ya ji ana zagin shi.
Radiyallahu
Ka san mutane da yawa sukan ji labarin mutum mara kyau sai su ɗauka su ma sai su yi ta yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shikenan yana ji ana zagin Shehu Tijjani, yawan Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta faru Qur'ani kaza kaza, shi ko bai san shi ba. To akwai wani almajirin Shehu Tijjani kullum in ya gani sai ce kai ina malamin ka, ka gaya mai ina so zan zo in kure shi. Sai ce insha Allah zan gaya mai. Ka san idan ka san mutum kar ka yadda a hayaniya da kai, tunda shi ya san waye Shehu Tijjani kuma ya san wannan.
Ƙwarai kuwa.
Sai ce zan gaya mai. Wata rana kwatsam kawai ba sai wani abu ya faru ba, sai aka haɗu da Shehu Tijjani a masallacin Juma'a, babban masallaci, bayan sallar magariba. Shehu Tijjani ya yi sallah a masallacin Jami'atul Qarawiyyi. Kawai ana yin sallar magariba kuma kusa suka zauna. Kawai ana yin magariba sai Shehu Tijjani ya miƙe, ga shi malamin a nan kawai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman rabbana wa lakal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Yadda ya ji ana kiran Allah, duk sanda Shehu Tijjani ce Allahu akbar sai ya ji zuciyar shi ta yana zaune kawai yana ta shi ya ji, shi ya saba ji ana Allahu akbar amma bai taba jin irin wannan.
Taɓa jin irin wannan ba.
Allahu akbar.
Kawai Shehu Tijjani yana zama da ya sallama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Tsakanin magariba kamun sallar isha ya kai min aljinnati wan nas, kuma adam ma dai wuce sai ya janyo jikin shi ya gama zai ba iya zama kusa da shi ya ɗauke yana ta kallo
Magariba zuwa isha ya san shi Ibrahim.
Magana faɗi kawai ke amma ba zai iya yi ba. Gashi sun haɗu amma kuma ba zai iya.
bai zai iya yi ba gashi kuma ka san sa'ad da aka yi hafizi ne shi, saboda haka ba wai jahili ba ne balle
Na gaba da gabanta.
Ya ce ko cuwa-cuwa aka yi.
sai yana ta waige haka can ba sai ya hango dan anguwansu nan ba, sai ya kira shi ya ce da Allah kai ne mai shige shige waye wannan? Ya ce ai shi ne Shehu Tijjani, in aka yi sallar isha'in za ku yi muƙabala. Sai ya ce wa gaya ba muƙabala? Ya ce wallahi ɗarika na zo karɓa.
Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu ta'ala.
Kawai sai yaro ya je gaba da ya ce yau ne akwai wani ɗan anguwan mu yana so ya karɓi ɗarika. Ya ce masha Allah ina yake, aka ba shi ɗarika.
Ƙarya da gaskiya an haɗu kenan.
So daga sai ya gane shine daga ba sai wa'azin sai canza, sai ya ce duk malamin da ya amsa malami kar ya zagi malamin da ba su haɗu ba. Kar ka zagi mutumin da ba ku taɓa haɗuwa ba, ka bari ku haɗu tukuna ka ji nauyin shi tukuna sannan ka zage shi.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Ya ce ai yanda nake jin labari ni na ɗauka wani mutum ne ta gadan ta gadan. Ya ce tun daga kiran Allah kawai na san wannan ba sa abu ba ne. Sannan ya zo ya karanta Alkur'ani min awwalihi ila akhirihi tsakanin magariba da isha. Ya ce wannan ba mutumin wasa ba ne, wanda ya Ƙur'ani wannan sanin ba zai ce wani abu ya fi Ƙur'ani, sai dai kawai ya faɗi maganar da ƙwaƙwalwar mutane ba ta riska ba ko ba a fahimce, amma ba maganar wasa da Ƙur'ani.
Ba a fahimce shi ba gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To irin wannan abin shine matsalolin sai kaga yara ƙanana, wani ma sai je, ni na taɓa jin wani ɗan dariƙa ne yana magana yake cewa wai salatul fati ta fara Ƙur'ani, saboda shi bai karanta ba, bai san kan maganan ba.
Na ce to ka gani, ka gani, irin Shehu Tijjani bai taɓa faɗin haka.
A dama.
Maganar da ya faɗa daban ake juya ta, ga wani kuma ya zo zai tabbatar da ita. Wannan shine kes ɗin mu kawai.
Kuma sai su ta yawo da abun a midiya na yaron.
Yawwa.
Ana yaɗawa.
Yaron da ba hujja ba, bai isa hujja ba.
Inda bai kai ma sun kai.
Eh.
Ana ta yaɗawa ko ina ce.
Yanzu ko maganan nan na yan hakika nan da ake, wallahi Alhaji Mustapha, ko mutum baya ɗariƙa in dai adali ne.
No.
An kawo
Eh, a ka shigo da shi muke jira.
shi.
In dai mutum adali ne, ka sa akwai mutumin da ba ruwan shi da wani ɗariƙa, amma dai zuciyar shi mai kyau ne. Wallahi in ya zo na ya kalli irin ayyukan da suke aikata, ya san wannan bai shafi ɗariƙa.
Ajiye nan ka ajiye.
Gaskiya.
Shi ma yakan faɗi abu.
Yaya mutanen da za a zo a ce
Ajiye kawai ajiye.
Gaskiya.
ran da baka zo karɓar ɗariƙa aka ce maka akwai sharuɗan da sai ka yarda da su za a baka, ka ce ka yarda a gaya ma, aka ce ma na farko kula da sallah akan lokaci, ba a wasa da sallah kuma cikin jam'i, girmama iyaye ba a wasa da su, barin lalata ko sigari ba a zuƙa.
Ƙwarai kuwa. To wannan to me illa wannan? Sigari, eh, to menene an illa wannan?
To me ya janyo kuma a kawo giya a dora ka?
Hai.
Me ya kawo a daina sallah? Me ya kawo a dinga wasa da mata? Saban Allah wannan riga ce ta ɗan adam aji, wanda ba annabi ba zai saba. Amma duk mutum da kaga yana sabo yana faɗa, kar ka taɓa yin abotaka da shi. Kuma ko da kai ma kana yin irin wannan, mara kunya ne, ya raina Allah. Shi sabo haɗuwa yake. A matsayinka na ajizi ka kasa danna zuciyarka, abin ya faru, yana faruwa sai ka tuba, kuma ka kawo bakin ka, kai ta tuba, kai ta neman gafara, kar Allah ya sa wani abu ya saki. Amma ka zo ka zauna a majalisa kana shan minerals kana bari ai jiya kwalba uku na sha wagiya, ko kuma ai yarinya kaza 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 an yi kaza. In ka ga mutum yana wannan, ka kiyaye mu'amala da shi, ya raina Allah kwata kwata. Allah ya hana ayi abu kuma ya yi, maimakon ya je tuba ya kama bakin shi, kuma ya zo majalisa yana ba da labari wai yayi.
Gaskiya kuma yana gaskiya bai dace ba.
To amma dan ɗan ɗariƙa, misali mutum yana ɗariƙa bai zama annabi ba, ko Shehu Tijani radiyallahu anhu bai kai annabi ba, balle manzo, balle ulul azmi, bai kai su ba. To balle ɗan ɗariƙa, dan mutum ya karɓi ɗariƙa ce ba zai sabo, shikenan idan ɗan ɗariƙa ya sabo shikenan saban ya zama haƙiƙa. A wanda suke fitowa suke wannan kwata-kwata su ba su ma ba hanyar ɗariƙar ba, ballantana magana hanyar musulunci ma ba su yi ba. Tunda musulmi na gari ba zai wannan, ballantana kuma ɗan ɗariƙa mumini, balle kuma ɗan haƙiƙa musini kenan. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau a ce ana gane su.
Yanzu aka raba kalla wannan abubuwa da aka ce in mutum zai karɓi ɗariƙa, ai abubuwa ne waɗanda yake Allah ne ya hana su.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To menene illa a nan yanzu kuma dan mutum ya karɓi?
To kaga yanzu wannan maganar da kai, ita mutanen Borno suka gaya wa Shehu Umar Futi lokacin da ya zo da ɗariƙa Borno. Sai suka ce su ba za su karɓa ba, malamai ne. Ya gaya musu me sharuɗanta. Sai ya ce musu, ya fara ambato musu wannan ɗariƙa ta Tijaniya sharaɗinta in an shiga ba a fita saboda alƙawari ne wa aufu bil ahad. Sannan ba a haɗa ta da wata ɗariƙa saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Sannan ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce da niyyar neman madadi, amma ana zuwa ziyarar zumunci na musulunci. Saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka mutashaki suna kaza kaza kaza. Sannan kuma kula da sallah akan lokaci sharaɗi ne cikin jam'i, girmama iyaye. Sai suka ce kaga dakata, wannan ɗariƙar taka wallahi ba wai wuridinta ba, sharuɗanta ma kawai an riƙe za a shiga aljanna.
To, to, shi ne magana ai.
Abin da suka gaya mai, suka ce wannan ɗariƙan tun ba a zo wuridinta ba, ba a yi
Ba aikin ba ma.
To,
aikinta ba ma, sharuɗanta kawai ya isa ya kai mutum aljanna. So amma kaga wai ita ce yanzu ake wasa da ita, sai kai a samu wasu yara su ce wai su ba su yi sallah, kuma a dinga nuna su a media, wai kuma ana gaya mutane wai yan ɗariƙa.
Wasu ne hujja.
Kuma akan kulla inda za a yi adalci, ai ɗariƙa nan tana da shugabanni, sai a kalli shugabannin haka suke so.
A ina, a ina, eh to rashin adalci ne kawai.
Inda za a yi adalci.
Shi ɗan adam aibi yake nema.
Gaskiya sosai.
To ai yana daga kaga wannan halwan da shi ya tambaye ka akan, yana daga abin da yasa ake shiga halwa domin a rabu da ɗabi'u irin shi al'adar ɗan adam. Ɗan adam bai so a dinga ba da labarin wani na alkhairi a gaban shi. Saboda idan ana baka labarin mutum na alkhairi kamar ana nuna ya fi ka.
Ske.
Hasada kenan. Hasada.
Duk mutumin da aka zo aka zauna a ce ma a wani yana da ilimi, yana da daraja, sai zuciyanka ta fara ciwo. To
Mm.
Hasada kenan.
me ake nufi da wannan? Ana nufi ya fi ni kenan.
Hasada ta shiga ciki kenan.
Ka gane ko? To ɗan adam sai ya zama bai so a dinga gaya mai labarin ɗan uwan shi mai kyau. Za ka ga mutum an zo ana gaya mai a wani bawan Allah ne, kullum yana nafila raka'a 50, sai ga mutum kaya kai 50 50 fa da yawa.
50 wallahi 50 da yawa. Ku dai tambaya dai. Ya ce ai wani bawan Allah duk kullun yana yawan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai Allah ganin annabi kan wani kaza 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 kaza. Amma da an zo an ce kai ashe wani haka yake, me ya faru? Ai wani yake gaya min ashe hagiya yana sha'au, kai sai yanzu kaji ka ji shi ya ma sani kenan.
Ƙwarai kuwa. Wallahi ƙwarai kuwa.
Wai kai sai yanzu kaji.
Wallahi haka ne.
To haka ɗan adam ke. To har wannan da ake shiga, ana shiga ne don zuciya ta saba da jin alkhairi. Idan suka gama halwan nan, za ka ga ba sa ƙauna a zo a gaya musu wani labari. Akwai kakan wannan, ana ce mai shi mala Awal Smart. Wani ya zo yana neman yashi, kawai sai wani ya zo yana ɓata wancan a gaban shi. Yana zaune fararen kaya yake sa, yana zaune shi baya fira. In dai fira ba ta Allah bace bai zai zauna ku ta zancen ku kawai yana jin. Sai wani ya zo yana kawo mai labari, ai kaza kaza kaza, ai wannan mutum da za a ba wancan, ai kaza kaza, ai kaza yake, yana ta faɗa. Ya ce yana ta faɗa, yana faɗa. Da ya ƙare ya ce su kenan, ya ce to kai ma gaya min, kai kuma me kake yi?
Yawwa.
Sai ya shiru. Wallahi ya ce kai ma gaya min naka. Sai ya shiru.
Allahu akbar.
So haka idan mutane suka gyaru, ba zai taɓa yiwa ka zo ka gaya musu ɓatanci akan mutum su karɓa ba. In ba su gani ba, ba ruwansu.
Gaskiya ne.
Ya ce mun riga mun bashi.